عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
شفائي مديه والطبيب المفتش محمد من يغور عنه المشوش. رجعت به لله جل جلاله وقلبي سليم والأمين المفتش. شتائي ربيع دار سرد مديهه وما حاله حالي فقد لا يشوش. على أحمد المختار من عند ربه سلام مدى الأيام في الكون ينقش.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu sauran mu, barkanmu da haka. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri na Jagora Abin Koyi. Shiri ne na musamman wanda ke waiwai da kan rayuwar Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu da irin gudunmuwarsu da ya kawo duniya da irin kuma tarbiyyar da yawa almajiransa da ke faɗin duniya baki ɗaya. Idan mai sauraro kana biye da mu, kana jin muna kama nan shiri ne tare da Dr. Habi Sani Abdullah, babban malami a makarantar jami'ar horon malamai kuma babban limami a masallacin Sheikh Ibrahim Inyas ke gidan kaya nan birnin Kano. A makon da ya gabata, malam ya yi mana wata shimfiɗa lokacin da Sheikh Ibrahim Inyas ya tura 'ya'yansa zuwa ga makaranta da kuma irin guzurin da ya ba su suka tafi da shi. In Allah ya da, a yau ma za mu ɗora daga inda muka kwana. Malam, sai assalamu da masu saurari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yau malam, da me za mu ɗora?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Yau akwai kamar mawdu'ai guda biyu. Sheikhul Islam radiyallahu ta'ala anhu da muke ta magana a game da shimfiɗar da muka yi na rayuwarsa da muke so mu tattauna mu ji wane ne shi. To yana da kyau irin wannan kafin ka shiga tsindim cikin shirin ka irin waccan shimfiɗa da muka gabatar. To yau watakila za mu magana cikin abin da ya shafi nasaba, ma'ana ambaton wani abu daga cikin kakanni na shi Sheikhul Islam, Allah ya ƙara masa yadda, wanda za mu ga cewa idan ɗan adam ya zamanto yana da nasaba, to wannan yana iya bayuwa zuwa ga rayuwarsa a samu tasirantuwa da shi, ko kuma shi a ce gashi ya yi tasiri da abu kaza. Wato shi duk mutumin da ya kasance mutumin kirki ba haka kawai a banza ya zama mutumin kirki ba, a'a, akwai sofa ne daga abin da ake iya samu daga abin da ya gado daga kakanni. Shi yasa Annabi sallama a irin wannan yake ba da shawara ko aure za a nema, ya ce na raba ku da bin koren juji. Cikin hadisin iyyakum waddiman alhadara'a, na hana ku bin koren juji. Wato za a ga juji yayi kore, yayi lib-lib, yayi abin sha'awa, to amma menene a kasansa? Da gwalo da kazanta da najasa. To bakin Allah sai ya hana muminai bin koren juji wajen aure, cewa sahabbai suka ce sallah me ake ce da shi koren juji? Sai ce shine a samu mace mai kyakkyawar kama, mai kyakkyawan siga, amma ta fito daga gidan da ba mai tarbiyya ba. Domin abin da masu bincike suka gudana shine ɗan adam duk inda yake, wato sai ya samo wani abu daga irin halin ‘yan uwan mahaifiyarsa, sai ya sano wani abu daga halin dangin mahaifiya. Don haka idan ya zamanto mahaifiyar mutum saliha ce, mutumin kirki, to irin wannan 'ya'yan ake zato. In aka samu saɓanin haka, Allah ya kiyaye, to akwai wannan yiwuwar. To shi yasa lallai ɗan adam ya zamanto baya zama ɗan adam haka sak mutumin kirki a banza, sai idan akwai wani abu na wato ainihin kamar gado daga ainihin abin da ma'aikin Allah ke cewa fa innal irqa da sasu, wato ma'ana jini wato ainihin yana shiga cikin abin da ake iya samu na nasaba. To shi yasa nake ganin yana da kyau mu ji Sheikhul Islami, Allah ya ƙara masa yadda, mecece nasabarsa, ma'ana mu ji shin daga ina kakanninsa suka taso, kafin mu zo maganar haifarsa da kuma zancen abin da ya faru a wato ainihin lokacin haihuwar nan tasa.
Saboda an yi rubuce-rubuce da yawa, an yi maganganu da yawa, marubuta a jami'o'i na duniya da yawa sun yi rubuce-rubuce akan rayuwarsa da gudunmuwarsa. To wannan yasa kusan za mu iya cewa abin da marubuta suka ambata, daga cikin marubutan nan ban sani ba ko zan ba mutane wato ainihin reference, a je a nemi wani littafi da aka rubuta sunansa Min Akhbari a Sheikh Ibrahim, wani wanda Sheikh Malam Muhammad, Sheikh Al-Imam Muhammad Abdullah Addarain, wato ainihin Al'alawi ya rubuta. Ɗab'asa ta farko an buga shi shekara ta 2004. Ina son ‘yan uwa masu karatu su bi ni su nemi wannan littafin su ga wannan nasabar da zan ambata ba ƙagatta ne ba, a'a, waɗanda suka yi bincike ne, bincike wato ainihin kamar na ilimi, wato ainihin suka samu wannan. Wannan malamin ke cewa farkon wanda ya shigo ƙasar Senegal daga cikin kakannin Sheikhul Islam, Allah ya ƙara masa yadda, wato shine Al'amir Ar-Rida Al-Arabi. Wannan bawan Allah Al'amir Ar-Rida Al-Arabi shine farkon kakanninsa da za a iya tuna cewa a tarihi shine wanda ya shigo ƙasar wato ainihin Senegal. Zuwansa sai ya auri wata mace wadda ita wannan matar wato mace ce mai albarka, wato ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa wato ainihin da aurenta da ya yi, kamar yadda Allah ta'ala dama kullum yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Wato yana daga irin manya-manyan ayoyin Allah cewa Allah ta'ala ya hore muku ku auri mataye nagartattu daga irin jinsin ku mutane, amma saboda ku sami iskani, ma'ana ku sami zamantakewa kyakkyawa da nutsuwa da kwanciyar hankali. Shi yasa hikimar wannan ce ta sa wato ainihin Allah ta'ala ya kaddara muku wannan. To wannan matar saboda jin daɗin zamansa da ita da ya yi, shi yasa sai ya sa mata wani suna ake ce mata Anisa. Ma'anar Anisa wato ma'ana a bar ɗebe kewata, a bar kwanciyar hankalina, shine ma'ana daga kalmar Anisa. Wato Laraba suna da wata dabara, suka ce wato in ka ji a cikin kalma an samu nuni da sini, to wannan abin yana nuna kwanciyar hankali da bayyanan nutsuwa. Saɓanin in ka ji an samu jimi da nuni, to yana samun wato ainihin ɓuya da rashin bayyana. Shi yasa ake ambatan aljani jinnu, ake kiran garkuwa junnatu, ake kiran aljanna ɓoyayya jannatu, ake kiran wato ainihin abin da ya ɓoye hankali jununu, saboda ga jimi ga nuni. Amma insanu, kishiyar aljani mutum, sai aka kira shi insanu, ga nuni ga sini. Aka kira abin da aka gano ya fito a fili wato ainihin anasa, inni anastu naran, na hango ga ta a fili a bayyane. To ma'ana kenan ko a samu nutsuwa a samu hankali nan gurin da mutane, to sai to kalmar anisa wato a bar nutsuwa wajen zamantakewarta da mijinta. To wannan kalmar ta anisa ita ce aka sami abin da ake ce da shi taharif. Ma'anan taharifi, idan harshe ya samu wata kalma ba tasa ba, to sai ya lankwasa ta ya faɗi yadda za ta faɗu a gurinsa. Wato shi ake ce da shi aron kalma. Saboda haka daga kalmar anisati sai aka sami Inyas a cikin harshen Walhu, wato ainihin harshen da ya tafiya tafiya ta tafiya, sai suka ambaci sunan wannan Anisa ɗin nan Inyas. Shi ne ake ce da shi Ibrahim Inyas, ma'ana kamar a danganta shi zuwa ga waccan baiwar Allah da aka samu nutsuwa da zamantakewa da ita, zamantakewa ta aure. To wannan bawan Allah da ake ce da shi wato ainihin a Sheikh Al-Amir Ar-Rida Al-Arabi, to shine shi kuma sai aka haifa masa wato ainihin wani ɗa da ake ce da shi Sambar Riba. Samba Arriba. Shi wannan Samba Arriba ɗin nan shi ne wanda ya zamanto kamar ɗa na farko ga ainihin wannan Sheikh Muhammad Al-Amir ɗin nan Ar-Rida Al-Arabi. To shi kuma wannan Samba ɗin nan sai aka haifa masa wato ainihin wani ɗa da ake ce da shi Jirfal.
Shi Jirfal ɗin nan sai zamanto kamar harshe ne, wato kamar suna ne irin na wato ainihin kamar al'umma. Wato misali a suna a sami suna gashi, wato kamar suna ne amma aka hausantar da shi ya zamanto ana amfani da shi da sunan wato kamar suna na al'ada. Misali a ce sunan mutum wato ainihin wato kamar Alabura, shi ne ma'ana ana fatan Allah ya bashi, ko a sami wato ainihin mutum a sama suna Ɗan Ladi saboda ranar Lahadi aka haife shi, Ko Ɗan Jummai.
Ko Ɗan Jummai.
To kaga wannan suna ne na al'ada wanda wato akwai wani suna da ake da shi da wanda watakila ana ɓoyewa, saboda haka sai a kara da wannan. To saboda haka sai aka saba masa irin wannan. To wannan bawan Allah da ake ce da shi wato ainihin wannan ɗana Muhammadu Samba ɗin nan, sai mun to yana da sadaukanta, yana da ilimai, wato ainihin ana cewa shine farkon wanda wato ainihin ya fara kafa gida na ilimi a wannan nahiya ta wato ainihin Senegal a cikin wato ainihin wannan al'umma. Wannan sai ya sa shi kuma da aka tashi sai Allah ya ba shi wani ɗa da ake ci da shi wato ainihin Bikir. Wato ana faɗin kalmar Bikir ne da kisran ba'i da wato ainihin sukunin ra'i, wato da sukunin kafi da wato ainihin kisran ra'i, ana ce da shi Bikiri. Bikir shi ne sunansa, kuma ana cewa ba a yi mata tanwini. To shi wannan Bikir ɗin, to Allah maɗaukakin sarki masa wata baiwa kuma, shine kasancewarsa mahaddacin Alkur'ani, masanin ilimai, kuma wanda yake da ainihin albarka a cikin sha'anin rayuwa. Wato mutane akan ce musu albarka a rayuwa sukan kasa ganewa. To bari in ba da wani misali guda ɗaya. Akwai wani babban malami giji-giji da aka yi a duniya, ya gigita duniyar ilimi da ilimai, wanda ake ce da shi Al'imamun Nawawi. Duk sanda aka ce maka Muslim ya ce, sai ka ji an ce maka a cikin hadisin Muslim da Muslim ya rawaita, Imamun Nawawi ya ce kaza A cikinsa.
a cikinsa.
To har ma aka ce wai a duk duniya, in maka ta mahaukaci, aka ce babu sharhin Muslim da ya samu kabuli, ya samu albarka, duniya ta yi ta yadda da shi kamar sharhin Nawawi akan Muslim. To abin mamaki, Imamun Nawawi ɗin nan gaba ɗaya a duniya shekararsa 46.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya a duniya shekara 46 ya a raye ya yi wafati, amma ji yanda harin sunansa ya kasa bata, saboda me? Ya sami albarka ta rayuwa, ya sami albarka ta ilimi. To wannan shi nake so mutane su ɗauka wato ainihin kamar samfur cewa Allah Ta'ala idan yi mutum albarka a rayuwa, to kar a nemi shekara nawa yi, kar a nemi me ya daɗe wasu, a'a, a amfana da abin da Allah ya yi masa na baiwa. To shi wannan bawan Allah Bikir sai to yana da albarka ƙwarai da gaske. Shi wannan Bikir ɗin nan sai aka haifa masa ɗa wanda ake ce da shi Muhammad. Shi Muhammad ɗin nan sai ya zamanto shi ma masanin littafin Allah ne, masanin tafsirin Alƙur'ani ne, wanda ake ce da shi wato ainihin Muhammad Mudimba. Shi wannan Muhammad Mudimba ɗa ne na wancan ainihin wato ainihin Bikir ɗin can. Wannan bawan Allah Muhammad wato ainihin Mudimba sai ya zamanto shi kuma aka haifa masa ɗa, sai aka sa mashi suna wato ainihin Muhammad kaɗai, ma'ana ba a kara masa da komai ba, sunan shi Muhammad, ma'ana dan ya samu albarkacin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi ma sai zamanto mahadacin Alƙur'ani, wato kuma hadda ta gaskiya. Ma'anan hadda ta gaskiya, a duk sanda ka motsa masa da kalma, abin da zai faru zai ce da kai wannan kalmar ta zo a Bakara sau kaza, ta zo a Ali Imran sau kaza, ta zo a Nisa'i sau kaza, ta zo a wato Lamfali kaza, ta zo a Suratul A'raf kaza, ta zo a Suratul Maryam, sai ya lissafa ce iyakar su sau kaza suka zo, kalma kawai.
Kalma kawai.
Eh, akwai wani malami da ya aiki a irin wani, a ce da shi Muhammad Abdul Baqi Fuad, haka yi ma Alqur'ani irin wannan shi, amma ya dawwana, ya rubuta, ya aje. To wannan hadda ta haƙiƙa wato ainihin yawa Alqur'ani da irin wannan tsarin. Sannan kuma masanin tafsirin Alqur'ani ne, kuma gashi an san shi da kyawawan halaye, gashi da nauyin hankali, gashi da ƙarfin hadda, har ma marawaita wanda suke amintattu suna cewa yana da abin da aka iya rawaitowa daga wannan Muhammad ɗan Mudimba ɗin nan, wato bai taɓa haddace abu da ya ji ya manta shi ba ko da sau ɗaya. Kuma wani abu mamaki da aka jarraba, sai aka samu kuma yana da abin da ake ce da shi ijabatu da'awa.
Kuma dai.
Eh, wato irin wato kamar ya gaji wato Anas dan Malik, wani babban sahabi da ma'aikin Allah ya ɗaga hannu ya ce Allahumma ajib li Sa'ad, Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ya ce ya Ubangiji ka amsa addu'ar Sa'adu, sai ya zama wato Sa'ad dan Abi Waqqas mujabud da'awa. Wato a cikin sahabbai Sai ka samu ga wani mutum wanda ya samu wata fadala ta musamman. To a cikin mabiyan sahabbai sai ka samu ga wani mutum ya gado irin wannan baiwar. To sai kasance wannan bawan Allah yana daga cikin abin da aka jarraba, aka auna, aka gani wato ainihin yana da ijabatu da'awa. To shi ma ba a bashi haka ba, sai aka bashi wani ɗa, ma'ana sai ya haifi wani ɗa da ake ce da shi Alhaji Abdullahi. Alhaji Abdullahi ɗin nan wato shi ne ɗa ga wancan Muhammad. Shi Muhammad ɗin nan, kar mu manta cewa nisba ce zuwa ga wato ainihin Al'amir Ar-Rida Al'arabi. To wannan Alhaji Abdullahi ɗin nan shi kuma sai ya zamanto wani mutum ne wanda ke mai yawan ilimi, kuma gashi Allah ya bashi abin da ake ce da shi shugabanci. Wato ana iya gane cewa Allah ya rubuta wa wani shugaba ne tun yana daga yaro. Sai ka samu idan yana cikin yara sukan shugabantar da cikin al'amuransu, su ba shi alƙalanci, abu kaza da Allah wane waye mai gaskiya. To ma'ana idan ya yanke su kuma ga an yadda. To sai kasance shi wannan Alhaji Abdullahi nan sai zamanto Allah madaukakin sarki ya ba shi irin wannan wato ainihin baiwar tsakanin wato ainihin abokan tafiyarsa. Ga ɗabi'u waɗanda suke ɗabi'u na karamci, kuma ga shi mutum ne bayan ya girma sai kasance yana da karamci tsakanin mutane. Sannan ga shi kowa ƙoƙari yake ya kwaikwayi irin alkhairinsa. Har ma aka ce dukkanin waɗanda suka yi zamani tare da shi babu abin da suke jin daɗi irin su ga sun kwaikwayi ɗabi'u da halayensa na girma. Har ma aka ce kuma idan abu ya tunkari maganan gaskiya ce, to ba ya da tunanin ran wane zai ɓaci ko za ta faranta mu rai. In dai magana ce ta gaskiya, Alhaji Abdullahi an san shi da wannan, baya damuwa da ka yabe shi ko ka zarge shi. Kuma ya zamanto yana daga cikin irin abin da Allah maɗaukakin sarki aka ce ya masa baiwa da shi, wato shine Allah ta'ala sai ya ba shi damar yin rubutu, ya ba shi damar tsantseni. Shi ya sa Shekul Islami, Allah ya kara masa yadda, da aka ce da shi, yaya za ka auna rayuwarka da ainihin rayuwar wanda ya gabace ka Alhaji Abdullahi? Sai ya ce Alhaji Abdullahi ƙayyadahul wara'u, ya ce tsantseni shi yasa ya takure shi guɗe ya hana shi sakat. Ya ce amma ni a ɓalaƙani ilmu, baiwa da Allah ya min, ina gode ma cewa ya bani ilimi, shi yasa na samu wato ainihin idilaki, na samu wato ainihin buɗe tunani da buɗe dama da nake da ita in ga yaya zan yi al'umma ta ta amfana, amma kar a ce na fi magabaci na Alhaji Abdullahi, shi ga abin da ya masa takunkumi tsantseni, ni kuma ga abin da ya bani dama ilimi, ba na fi shi ilimi ba ne, a'a tsantseni ya fi ni. Saboda haka ya zamanto wannan bawan Allah yana daga cikin abin da wato ainihin aka san shi da shi, wato ainihin ƙoƙarin fa'idantar da mutane da wato ainihin tsayawa akan cikin abin da ya yi imani da shi ya sallama zuwa gare shi. Kuma aka ce shi ne wanda ya yi ƙoƙarin nashara da yaɗa ɗariƙar Tijjaniya a tsakanin mutanen Senegal kafin zuwan Shekul Islam Sheikh Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda. To wannan za mu ga cewa ashe kenan idan Alhaji Abdullahi ya zamanto jika na Al'amir Rida Al'arabi, to shi kuma Allah sai ba shi babban ɗa. Daga cikin 'ya'yansa sai a sami Shekul Islami, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ake ce da shi Ibrahim ɗan Abdullahi As-Senegali, wato kamar Shehu Ibrahim ɗan gidan Alhaji Abdullahi mutumin ƙasar Senegal. To wannan bawan Allah Alhaji Abdullahi, shi Ibrahim ba shi ne kaɗai ɗansa ba, yana da 'ya'ya da yawa, amma yana daga cikin waɗanda Allah ya fito da su a duniya aka sani, Shekul Islami, Allah ya ƙara masa yadda. To wannan shine wanda zai bayi zuwa ga Shekul Islami, Allah ya ƙara masa yadda. Mun ji nasabarsa, mun ji daga inda wato ainihin suka taso da ainihin abin da ya sa wato ainihin aka same shi. To yanzu sai mu gangara sai mu ga shin wannan shaksiya, ma'ana wannan mutum da muke magana a kansa, muke son mu ji wani abu daga rayuwarsa ya zamanto mu ma mu kwaikwaye shi, ya Allah mu rabauta kamar yanda wato ainihin shi ma ya rabauta, sai mu ga yaushe ne aka haife shi. To wannan akwai marubuta da yawa waɗanda suka yi maganin ganu akan haihuwarsa.
To masu sauraron mu, duba dai da yanayi na abokin aiki na lokaci, ina ganin a nan za mu ja labarin shirin a wannan mako, sai a mako na gaba inda za mu ɗora a wannan shiri.
Na Jagora Abun Koyi, wanda ke waiwai akan rayuwar Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu da irin gudunmuwar da ya kawo duniya da irin kuma karantar da mabiyansa. A inda ku ji mu da babban malami Dr. Hafiz Abdullah, malami a makarantar jami'ar horar da malamai kuma babban limami a masallacin Sheikh Ibrahim Inyass da ke nan a Gadon Kaya. Malam, sai assalamu da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allah ya saka wanda ya ɗauki ne wannan shiri da alkhairi.
To, a madadin wani bawan Allah nauyin wannan shiri, ni da na jagoranci shirin, Nura Boko Musa, nake cewa mu tara a mako mai zuwa domin ci gaban shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر. فما في سوى رب البرية مطمع وأنت على كل البرايا الذي حرم. فآمد باب الله والقصدنا وهو بلغنا التنزيل ما زاد ما نقص وما نام حتى جاءنا الدين كاملا ولله حمد ما يؤم وما يقول. لربي عليه الحمد ربي وإنه له الحمد في هذه البريات وونل. له الحمد في أولى وأخرى وإنه له الحمد في كل الشؤون وفي القصر. تنورت أسرار التجلي بغيبه ولست كسكران تغرد أو رقد. ولم يك في الإمكان أبدأ منك يا محمد خير الناس من نوره خلد. عليه صلاة الله ثم سلامه تقيني جميع الشر والسقم والبرص. عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن يقتفي نهج الأمين ومن يقل.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
ذليل ضعيف ظل للمدح ناسجا يراجيك باب الله للكرب فارجا. عسى فرج يأتي به الله حينما يهدد على الدين من كان خارجا. فإن ثلثوا أو أشركوا فنصيبنا هو الحق والتوحيد بل هل ممازجا. تخلص للتوحيد من قال موقنا هو الملك الحق المقدس ساذجا. وأفضل خلق الله طه محمد تقرب للتقديس لله آرجا. تراه إذا لذ المنام مجافيا فراش منام للمحارب والجا. دنا فتدلى بالسجود تضللا وبالعز والتمجيد حاض المعارجا. أعز بظل أكسب ضد ضده كذا بامتحان الحق نلنا المخارجا. خرجنا به من كل ضيق وكربة دخلنا مفازا لا نرى الدار مارجا. يهيج أشواقه لا ربيعه أحل بيمن للمسارات مازجا. تبصر تجد أن البلاء بشاره تلاشى وولاك الصحائب دارجا. وذلك أن الرب من فضل جوده له نفحة قد تفوت التعالجا. وتلك خيرات النبي محمد عليه صلاة قد تنيل الحوائج. عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن يقتفي هذه الحنيفة ناهجا. عليه مدى الأيام ما قال خادم ذليل ضعيف ظل للمدح ناسجا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.